A kowane lokaci idan kai mai direba ya yi laifi, an tsai da shi, an ce za a ba shi tara, ai sai je ya biya taron. Amma mafi yawa da yawanci maimakon ya je ya biya taron, sai ya ce zai ba da ma ma'aikatanmu wani goro don a ƙyale shi. Wannan shi ne yake ci mana tuwo a ƙwarya. Mu amma yanayin aikinmu na goron nan ba a yarda da shi ba. Kuma idan ma aka kama ma'aikacinmu ya anshi na goro, kora ake yi. Shi ne ƙarshen sakamakon da ake masa. Sunana dai Malam Shehu Muhammad, kuma ni ne a yau shugaban hukumar kiyaye hatsura ta ƙasa wanda ke da hedikwata a nan Abuja. Burin wannan ma'aikata shine ta rage hatsura. Saboda haka ni da na zo, abin da nake fara tunani zan yi shine ya zan yi rage wannan hatsarin, na farko kenan. Na biyu kuma, ya za a yi in ma hatsarin ya faru, ya za a ce ba a rasa rayuka ba. Duniya ta koma komai da ilimi ake yi. Ilimin nan kuma ilimi na na'ura. Za ka ga yanzu da mota akwai na'ura a mota da yake ma idan har za ka tafi wani abu da za ka yi karo da shi, motar za ta yi birki da kanta. In kuma za ta kauce, shi ma zai sa motar ta dawo kan hanya. To irin wannan na'urori su muke fatan a ce in ƙasarmu ta ci gaba ya kasance ana sa su a motoci. Sannan kuma akwai na'ura ma wanda yake hana motar ta wuce gudun sa'a. Kamar yadda muka ba da doka tun kusan shekaru 10 da suka wuce, muka fara cewa dole sai sun sa wannan na'ura na rage gudu. To muna fatan mu ci gaba da samun haɗin kai a wajensu, su ci gaba da amfani da wannan na'ura don mu samu mu rage hatsura a ƙasarmu kuma mu rage rasa rayuwa. Hanyoyin da suka fi zama mana tarko na mutuwa a ƙasar nan, wato babban da ya a ciki shine wannan hanya ta Mokwa Lokoja. Kuma ya kasance bayan tana da nisa, kuma ya kasance ba ta cika kyau ba. Kuma baccin ba cika kyau ba, za ga motoci da ƙanana da manya da na kaya duk hanyar kenan ne da suke bi. Amma kuma yanzu cewa kyan hanyar Kaduna zuwa Kano shi ma yanzu ya ƙara sa mana kuma muna samun matsaloli a kai. Din shi ma yanzu saboda wannan kyan hanya, motoci, direbobi suna gudu fiye da yadda ya kamata. Kuma dalilin wannan gudu muna samun hatsarurruka da yawa a kai. Yanayin aikinmu daga ƙarfe 6 na safe ne zuwa 6 na yamma. Saboda na farko dai ba mu da makamai da za mu iya aikin dare. Na biyu kuma su kansu ma'aikatan ba su ishe mu ba yadda yake za mu ishe mu raba su, wasu su yi aikin dare, wasu su yi aikin rana. Shi yasa a kowane lokaci da mukan shawarci direbobi da kada su yi tafiyan dare idan da hali. Kada su yi tafiyan dare, su yi tafiyan rana ne, saboda muna ganin a ranan shi ne duk yawancin ma'aikatanmu suke kan hanya. Baccin ma ma'aikatanmu da ke kan hanya, su kansu masu motocinmu na kwana-kwana da suke za su iya ba da taimako wanda ake kira ambulance, duk da rana ne muka fi amfani da su. Mun ba da shawarar cewa yadda za mu ƙara yawan ma'aikata da kuma yadda za mu ƙara yawan kayan aiki, motoci da sauran kayan aiki da za mu iya aiki da dare. Kuma muna sun tabbatar mana cewa suna dubawa, muna kuma sa ran nan ba da daɗewa ba idan Allah ya nufa za a tabbatar mana da wannan approval na cewa mu ɗauki ma'aikata sannan kuma mu ƙara yawan kayan aiki.